Shubuha na farko kafin mu shiga cikin karatun da zamu fara warwarewa shine shubuha da ake yawo da shi, da 'yan bid'a suke yawo da shi akan babu kalman aqida wanda manzo Allah ya faɗa. Lalle akwai kalman aqida a hadisi ingantacce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Iyaka kawai idan baka sani ba shine sai kai tambaya sai a gaya maka. Idan ka zo cikin Sunan Darimi a hadisi na 229 ya ba da hadisi ingantacce, ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Nasiruddin Albani ya inganta hadisin da cewa hadisi ne wanda yake sahih. Da yake faɗa, akhbarana Ismatu bin Fadl haddathana Harami bin Umara an Shu'ba an Umar bin Sulaiman an Abdurrahman bin Aban bin Usman an abihi قال يتي خرج زيد بن ثابت من عند مروان بن الحكم بنصف النهار. قال فقلت ما خرج هذه الساعة من عند مروان إلا وقد سأله عن شيء. زيد بن ثابت yake faɗa wato ainihin ya ji daga babansa ya ce Zaid bin Sabit ya fita daga wajen Marwan bin al-Hakam da rana. Qala ya ce masa faqultu sai nace masa faqultu sai nace ma kharaja hadhihi sa'a min indi Marwan illa wa qad sa'alahu an shay'in. Lalle yana gwada cewa fitan da yi daga wajen Marwan babu shakka akwai abin da ya tambaye shi akai. Fa ataituhu sai na zo masa, fa sa'altuhu na tambaye shi, fa qala ya ce mun na'am sa'alani an hadisin sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Lalle ya tambaye ni ne akan hadisin da na ji daga bakin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana faɗa, naddara Allahu ra'an sami'a minna hadithan. Manzo Allah ya ce Allah ya haskaka ya ƙara haske wa mutumin da ya ji hadisi daga gare ni, fa hafizahu sai ya kiyaye, fa addahu ila man huwa ahfazu minhu, ya bayar da hadisin nan ya koyar da hadisin nan kamar yadda ya ji. Yadda ya ji manzon Allah ya ce inna abi wa abaka finnari, haka ya karanta. Ko ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, haka manzon Allah ya faɗa. Mu kuma mun yi imani da in baka yi imani da manzon Allah ya faɗa ba kai kafiri ne. Haka abin yake, shine kawai. Saboda haka farubba hamili fiqihin laysa bi faqihin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce so da yawa zaka samu akwai mutumin da zaka ga ya ɗauki fahimtan wani abu wanda manzon Allah ya faɗa, amma kuma shi din ba faqihi ba ne. Wa rubba hamili fiqihin ila man huwa afqahu minhu. Da yiwa mutum ya ɗauki wani abu na abin da ya fahimta daga maganganun manzon Allah ya karanta ma kuma wanda zai fi shi fahimta akai. Sai ya ce manzon Allah sai ya ce to ga inda batun aqida ya fito. Ka saurara ka ji. Sai manzon Allah ya ce la ya ataqidu qalbu muslimin. Manzon Allah ya ce zuciyan musulmi ba zai yi kuduri ba ala salasi khisalin, akan abubuwa guda uku, illa dakhala aljanna, face sai ya shiga aljanna. To kaji inda kalman aqida ta zo kenan. La ya'taqidu, inji manzon Allah, babu wanda zai yi kuduri da aqida ya kudurce a cikin zuciyarsa. Shi yasa kar ka kuskura ana hira da kai a majalisa ko ana hira da kai a wajen mai kayan miya ko a wajen aikin ku a fara magana ka ce kai baka da aqida. Matukar ka ce baka da aqida kai arni ne. Duk wanda bai da aqida kafiri ne. Wannan shine. Saboda haka ba a wasa da maganar aqida. Maganar aqida magana ce wacce take zartacciya guda ɗaya. Gaya ma duniya kai aqida, aqidan da kake yi kai Ahlus sunna ne, kai ba wahabiye ba ne, kai ba dan izala ba ne, kai ba dan kungiyanci ba ne. Ka tabbatar wa duniya kai Ahlus sunna ne. Ahlus sunna ba ƙungiya bace ba. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka manzo Allah ya ce babu yadda za a yi ka kudurce wannan a cikin zuciyarka face sai ka shiga aljanna. Kala sai ya ce kultu, sai nace ma hunna, wasu abubuwa ne wayannan guda uku. Kala sai ya ce ikhlasul amali lillah, ka tsarkake aikinka, duk abin da zaka yi ya zama dan Allah kake yi. Wallahi dukkanin aikin da baka yi shi domin Allah ba ya zama asara a gare ka. Saboda haka ikhlasul amali lillah shine aiki na farko da dan adam yake yin sa. Sai